Dr. Maryam Abubakar Abba. To alhamdulillah, yau limamin da ya huɗuba sunan shi Sheikh Ahmad bin Talib bin Humaid, wanda ya huɗuba akan tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi mana bayani akan cewa haƙiƙa daga cikin girman Allah Maɗaukakin Sarki da ya samar wa kansa sunaye kyawawa maɗaukaka da kuma siffofinsa kyawawa maɗaukaka, kuma ya sanar da mu ta hanyar saukar da littattafai da kuma aiko da manzanni sallallahu, wato tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su, saboda adalci na Ubangiji Subhanahu Ta'ala, domin wato ƙololuwar abin da ya sa Allah ya samar da halitta kenan, domin a yi imani da shi, a kaɗaita shi, sannan kuma a tabbatar da bauta zuwa gare shi. Wannan bauta tana tabbata ne ta hanyar nuna ƙauna da tsoro da biyayya da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da dangana dukkanin wata buƙata zuwa gare shi ba zuwa ga waninsa ba. Kuma Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya kafa hujjoji da yawa waɗanda suke mafi yawa daga cikin waɗannan hujjoji da suke tabbatar da Allah shi kaɗai ne, shine samar da sammai guda bakwai da muke gani. Ga shi nan sama tana nan ta yi mana rumfa ba tare da wani abu ya togace ta ba, ya zama abin dogara a gare ta, ba ta taɓa ɓarewa ba, ba ta taɓa tsagewa ba, ba ta taɓa hujewa ba. Sannan kuma a ƙasa ga ta nan ya shimfiɗe mana ita, duk inda za mu je a duniyan nan, duk inda za mu yi, duk abin da za mu yi ko kuma abin da za mu samu daga cikinta za mu samu. Sannan ga haske ga duhu, wato dare da rana kenan. Sannan kuma ga iska ga kuma ruwa. Da haka waɗannan ayoyi masu girma ne wanda masu hankali su suke zama su kalle su, su hankalce su. Idan mutum ya kalli sama zai ga ba ita kaɗai bace, tana ɗauke da rana da wata da taurari da shauran abubuwa na ban mamaki. Duk sanda za ka mai da idonka ka dawo da shi ka kalli sama, sai ka ga yanayinta ya canja. Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ka wato aya. Kamar yadda ita ma ƙasa duk lokacin da za ka ganta, mutanen da suka tattaka da dabbobi, in aka jima in ka kuma dawo sai ka ga sawunsu ya kuma canjawa. So wannan ayoyi ne da suka isa mutum ya tabbatar cewa Allah shi kaɗai ne kuma shi ya cancanta a danganta bauta zuwa gare shi. Kuma sannan liman ya nuna mana cewa babu shakka babu wanda yake shiryar da wani sai Allah. Amma kuma idan Allah ya shirye ka, ya kamata ka ringa yin tunani a koyaushe, domin tunanin da za ka ringa yi a game da Allah shine zai sa ka hankalta, sannan kuma shi zai ƙara haskaka zuciyarka. Kuma idan mutum yana yin tunani game da Allah shine ya ringa yin zikiri, wato yana ambaton Allah. Yake cewa shi wannan zikiri wato ibada ce wadda take ƙara sa wa zuciya haske, kuma wannan haske shine zai haskaka mutum zuwa tafarki madaidaici wanda zai ringa bi har Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa ya sadu da shi yana nan lafiya ƙalau. Kuma liman ya fassara mana suratul Fatiha gabaki ɗaya, ya nuna mana me ake nufi da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkanin godiya ta tabbata ga Allah shine ubangijin talikai. Me yasa duk wani wanda kowaye zai maka alheri, ko kana ganin sa a sigar halitta ce ta Allah ya maka alheri, amma in ka tabbatar da cewa shi sila ne, amma wanda ya samar da alherin na haƙiƙa shine Allah, to kenan kamun ka fara gode masa sai ka fara gode wa Allah. Kuma liman ya ce ubangijin nan shi ya tabbata Ubangiji saboda shi ya samar da halittu gabaki ɗaya kuma ya samar da duk abin da suke buƙata na rayuwa. To wanda ya maka haka ai shi ne ya cancanta ya zama Ubangijinka. Sannan al'alami na wato duniyoyin nan gabaki ɗaya, ba wai duniyarka da kake ciki ba, shauran duniyoyi da wa'inda ka sani da ma wa'inda baka sani ba, shi ma Allah shi ne ya samar da su. Wanda da za ka shiga duniyar rana da duniyar wata da duniyar taurari ka nazarce su, to wallahi sai ka tabbatar da cewa malakutu samawati wal ardi gabaki ɗaya ba su cancanta ga kowa ba sai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma su za su ka daɗa ƙasƙantar da kanka zuwa gare shi. Sannan kuma Allah ya yi mana bayanin wato hanyar yin addu'o'i zuwa gare shi, saboda duk abin da mutum ya yi kamata ya yi addu'a, domin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a mukhul ibada, ita addu'a ita ce ɓargon ibada gabaki ɗaya. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai addu'a na farko sai ya fara yaba wa Allah tukunna, kai wa Allah yabo, kai masa kirari. Kuma a yau liman huɗubarsa da ya zo da ƙarshe haka ya yaba wa Allah, ya yi masa kirari kamun ya fara yin addu'o'insa. Sannan mataki na biyu shine ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara shaidawa, ka ƙara tabbatarwa, ka ƙara jaddadawa shine annabin da Allah ya aiko zuwa gare ka, shine annabin ƙarshe amma kuma shugaban wato halittu gabaki ɗaya. Nan ma ka daɗa jaddada shaidawarka zuwa gare shi. Sannan shine bayan ka gama wa'innan sai kuma ka zo ka roƙi Allah Abin da kake so. A wannan lokacin ne za ka sa da rai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai karɓi addu'arka. Kuma tun da cewar shiriya ta Allah ce, idan Allah ya shirye ka sai ka gode masa. Wa'inda Allah bai shirye su ba, ba wai zai zama za ka daina yi musu wa'azi ba ne ba, a'a, za ka yi musu wa'azi, za kuma ka roƙi Allah ya shirye su, amma kuma ba dalilin da zai sa ka ringa ko hantarar su ko kuma kana zagin su ko kuma kana ƙin su gabaki ɗaya ka ce ba za ka yi mu'amala da su ba. Saboda duk wannan lamarin na Allah ne, kowa wanda ya san farkonsa bai san ƙarshensa ba. Duk fatanmu shine dai ƙarshenmu ya zama shine yayi kyau, kuma ba za mu sa rai ƙarshenmu yayi kyau ba sai ba tare da wato farkonmu da tsakiyarmu gabaki ɗaya sun zama kyawawa ba ne ba. Allah ka sa mu dace. Wannan dai shine a taƙaice abin da liman ya yi magana a kai a yau.